Assalamu alaikum masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To likita, ka ɗauko abin da ya shafi ɓangaren asibiti, abin da ya shafi, zan ce misali ga asibiti da ya shafi na mata a wasu ƙasashen yadda
Na mata. Na'am. To yanzu zaka samu cewa irin kamar ƙasashe haka, zaka samu cewa wanda suka ci gaba, zaka samu akwai an asibiti na mata wanda zaka samu cewa duk wata matsaloli abin da shafi mata ne.
inda suka ci gaba kenan. Haka ne. Wanda maza ba ruwansu da wannan matsala.
Wanda maza ba ruwansu, za ga akwai wannan, akwai asibitin.
Haka ne.
Wanda zaka samu mata ne ma'aikatan, zaka samu kowane fanni na lafiya na aikin, zaka ga akwai mata da suke a wurin.
Haka ne.
Za kuma babban asibiti ne.
Eh, ba wai general ba ne.
Ba wajen general ba ne, amma za ga an kira shi an sa kawai kamar da zaka ji kamar a ƙasashen mu za ga akwai asibitin, ana ce ma asibiti asibitin yara, wanda ke ƙananan yara kawai ake zuwa a duba a wurin.
Eh. Haka ne. Eh.
Abin da shafi yara ne. Za ka samu cewa ma hatta likitocin za ga ana kiransu pediatric likita, wata likitocin yara ne.
Doctor. Haka ne.
Wanda za ka samu cewa misali likita ma da ke wurin an san shi kawai abin da ya shafi yara ne ya kwarewa. To kuma nan akwai asibiti wanda ake kiran shi women hospital, watan asibiti mata, za ga an rubuta asibitin mata.
Eh, ƙwarai da gaske.
Watan babban asibiti, amma za ka kawai mata ne kawai suke kwanciya a wurin, mata ne kawai, matsalolin mata ake duba a wurin.
Likitocin mata kowa mata.
Likitocin mata ne.
Haka ne.
Duk wanda za ka samu yana aiki za ka same su mace ne. Amma akwai misali kamar a ce maka masu gadi na gefe sauransu, amma ma'aikata abin da ya shafi duba marasa lafiya da sun za ka samu mata ne suke yi.
Haka ne.
Kamar abin da ya shafi wani kira a turance gynecologist ne da sauran, za ka samu mata ne, saboda abin da matsala ne wanda ya shafi mata.
Eh.
Na likitoci za ka samu likitoci ne mata kuma, amma suke duba menene yan uwansu mata.
Gaskiya ne.
Wata kaga misali menene ya kawo wannan kwarewa ne sai aka buɗe kamar yadda aka ce special hospital ɗin nan da aka ce ɓangare ne abin da ya shafi ido.
Eh.
To haka kuma ɓangare ne abin da ya shafi misali asibiti na yara.
Haka ne.
Bangare ne kuma abin da ya shafi asibiti na mata. Wannan zaka samu kaga an buɗe.
Haka ne.
Kaga me ya kawo wannan? Kwarewa da ci gaba.
Eh, da damuwa da al'umma.
Da damuwa da al'umma.
Haka ne.
Wanda yake ya kamata a ce cewa ana buƙatar cewa watan kamar misali kamar yadda ake magana irin su wannan asibitin, kamar yadda muka sani wanda ake kira general hospital, wata an asibiti ne wanda ake buƙatan ma'aikata wanda suke ƙwararru akan fannin lafiya, a fannin lafiya ko ta wani ko wani ɓangare.
Haka ne.
A shine ake samu general hospital.
Eh.
Sannan da kayan aiki masu kyau ya zama da su akwai a wannan asibitin.
Haka ne.
Sannan akalla kuma sannan akwai bangarori ne daban-daban da ke cikin wani department misali daban-daban da ke cikin asibitin na marasa lafiya da ake kwantarwa.
Haka ne.
Misali intensive care unit ne, ICU ne, duka gashin zaka rinka samu akwai a cikin ɓangaren asibiti.
Haka ne. Haka ne.
To haka su ma ɓangaren matan wanda zaka samu duk irin wannan ɓangaren abin da ya shafi da sauransu, duk ɓangaren zaka samu matsaloli ne wanda ya shafi mata, amma zaka samu asibitin ne babban asibiti, amma zaka samu kawai na mata ne kawai wanda suke.
Emergency da sauransu duka. Haka ne. Ta yiwu ma a samu na haihuwa zalla shi.
So zaka same shi duk suna yi a wurin su karɓi haihuwa. Shi ma zaka samu kamar yadda muka general hospital ne, amma kuma shi ɓangaren mata ne.
Eh. Haka ne.
To saboda kasan abin da muke abin nan, saboda kowace da ci gaban ƙasa da kuma yanayin tsari ta ƙasa da kowane take.
Haka ne.
Wata abin da ake abin nan cewa shi wannan kwarewa da ake warewa ta yakan sauƙaƙe aiki, sannan kuma yakan sa mutane idan yana da rashin lafiya, ko yaro ne ko namiji, kamar yadda an sani idan yaro bai da lafiya an san akwai asibitin yara, za a ɗauki yaro mara lafiya ne kawai a kai shi.
Asibitin yara.
Ba zai yi misali ƙaramin yaro bai da lafiya ba sai a ce an je an ɗauke shi an kai shi wani specialist hospital. Misali kamar an ɗauke shi in ba matsalan ido ke gare shi ba a ce an ɗauke shi an kai asibitin ido ba, a'a, za a kai shi asibitin yara ne, saboda yaro ba magana yake ba, akwai likita ƙwararre wanda yake akan wannan ɓangaren, to zai je ya duba shi ne.
Haka ne. Haka ne. Eh. Akan wannan ɓangare ɗin. Kuma kana shiga ƙila za ka ga alamun wajen dai kaman ka shiga makarantar yara.
Ka shiga makarantar yara ne.
Leƙe-leƙe da abubuwa da za su ja hankalin yaro.
Ne yauwa, za ka samu ko me za ka shi kan shi yaron bai da lafiya, amma da an shigar da shi wurin za ka tsalle yake a irin ƙasa. Za ga yaro ne an ji da shi bai da lafiya, amma idan an je akwai abubuwan da a matsayin shi na mara lafiya na yaro an sa ya ɗauke mishi wannan abubuwan.
Eh. Haka ne. Haka ne.
To za ga akwai irin wannan ƙwarewa.
Haka ne.
To haka kuma ɓangaren su kansu mata za ga akwai irin wannan.
Eh.
Wata abin da sa muke magana ya kamata a ce akalla tunda ana magana harkar lafiya ne na asibiti da sauran abubuwa da likitoci da sauransu, muna da irin wannan da ma'aikatan, muna da likitoci mata, muna da ma'aikatan jinya mata.
Haka ne. Haka ne. Eh.
Wato za a iya buɗe wannan asibitin wanda yake ya shafi mata ne kawai, wanda kuma su iya duba mutane su ba su ƴan uwansu mata su yi wannan ɗinsu, su yi wannan ɗinsu.
Haka ne. Ƙwarai da gaske. Kuma ba buɗe aka buɗe dai iya na haihuwa zalla tunda shine aka fi buƙatuwarsa.
Iya na haihuwa. Buƙatuwa.
Eh.
To za ka samu cewa akwai irin wannan
Kawai asibiti ne don karɓar haihuwa.
don karɓar haihuwa da sauransu na ma yawa zai taimaka, saboda za ka samu cewa akwai irin wannan, saboda me ke kawo wannan ci gaba, hatta kai an buɗe irin wannan asibitin kuma da kayan aiki.
Zai ba ƙaramin taimakawa zai ba sosai. Haka ne. Gaskiya. Gaskiya. Ba wai buɗewa kawai ba.
Saboda shi ba ba saboda kullum matsalar da muke samu kamar da muke magana asibitocin nan, saboda wannan ya ƙa'ida ne na asibiti da muke faɗa daga gado 50, gado 250, gado 500.
Haka ne. Haka ne yake farawa. Gaskiya. Haka ne.
To ba gadon ba kawai, Kayan aiki.
Kayan aiki da ma'aikata.
Shin asibitin akwai kayan aiki? An samar da gadajen, sannan gadaje ne wanda ake maganan gadaje na kula da marasa lafiya?
Kamar na bayan mu ɗin nan ne.
Kamar na bayan mu ɗin nan, saboda ka san kowane mara lafiya akwai irin gadon da ya kamata ya kwanta akai, sannan akwai irin kwancin da ya kamata yi. So an samar da wannan kayan, sannan an samar da kayan da likitan zai aikin da shi.
Gaskiya. Mm. Haka.
An samar da su duk wasu abubuwa da ya zama cewa shi wanda ba wai likita ba ne zai je nemo wannan. Shi likita kullum idan ya zo asibiti yana duba mara lafiyan shi ne, ya za a ya ga mara lafiyan shi ya samu lafiya.
Mm. Haka ne.
So wa zai samar da kayan aikin? Hukumar gudanarwa ko kuma ita gwamnatin, ko kuma ko da asibiti ne mai zaman kanshi.
Hukumar gudanarwa, gaskiya. Mm.
Kamar da muke magana, shi likita ko kuma ma'aikacin lafiya ba an koyar da shi ba ne akan ya je ya aiki a wani ɓangare na asibiti mai suna kaza ba.
Haka ne. Mm.
A'a, shi yana aiki ne a matsayin ko ina ya samu kanshi, inda akwai mara lafiya, inda akwai asibiti, zai yi aikin shi saboda ya ceto ran mara lafiya.
Haka ne. Mm. Haka ne. Haka ne.
Ya yi aikin shi gwargwadon ilimin da ya koya daga makarantar da ya kamata aka koyar da shi, irin yadda ya kamata ya gudanar da aikin shi, ya gudanar da aikin a wurin.
Abin da zai, eh. Gudanar da aikin nan.
So abin da yake buƙata a lokaci guda, yana buƙatar wannan kayan aikin.
Eh, ƙwarai da gaske.
So yana buƙatar kuma shi wannan ginin na asibiti. Za ka samu cewa da yawa an ce a'a, ai ba dole ba ne, saboda me yake haifar da wannan abubuwan? Za ka samu ga asibitin amma an ƙi saka wannan kayan aikin.
Mm. Mm. Haka ne.
To sannan kuma a lokaci guda shi likitan ya zo yana aiki a wurin, ko kuma ma'aikacin lafiyan ya zo yana aiki a wurin. So wani aiki zai yi?
Lallai kam babu kayan aiki.
Kaga babu kayan aiki.
Haka ne.
Wani irin aiki za a yi mara lafiya?
Kaga asibiti bai cika ba dai ana.
Kaga asibiti bai cika asibiti ba kenan. So amma kuma an ce za a ce ai an kwantar da mutum a asibiti.
Eh.
Amma kuma idan ka je, wanda ya san asibiti, idan ka za ka ga cewa a'a, ba asibiti ba ne, saboda bai daga abubuwan da asibiti ya cika sharuɗa na asibiti babu shi a wurin kafin ya zama asibiti.
Mm. Mm. Kafin ya zama asibiti.
Kamar yadda aka sani, kafin likita ya zama likita akwai sharuɗan da ya cika sannan ya zama likita.
Haka ne. Mm. Sannan ya zama likita.
Kafin nurse, ma'aikacin jinya, ya zama na nurse, akwai sharuɗan da ya cika sannan ya zama nurse.
Mm. Haka ne.
Kafin medical lab ya cika a matsayin shi na mai gwajin jini ya zama wannan, akwai ƙa'idan da ya cika sannan ya zama.
Mm. Mm. Mm.
Haka duk wani ɓangare na asibiti, ma'aikacin lafiya da ya tsare tun daga ko daga kan gate, misali security ne mai kula da tsaro da sauransu, da ya cika wannan ka'idan sannan ya zama na.
Eh. Mm. Mm. Sannan ya zo yake aiki a wajen.
To haka shi ma asibitin
Haka ne.
ya kamata shi ma asibiti ya cika duk wannan ka'idan da ake cewa na asibiti, saboda akwai ka'idan da ake cewa kafin na ginin asibiti, kafin a gina asibiti akwai ka'idan da ake bi.
Mm. Eh.
Ya kamata a bi wannan ka'idan.
Haka ne.
Wa zai ba da dama a gina wannan ka'idan?
Haka ne.
Saboda me? Ita hukumar ta lafiya ko ta lafiya ta wanda za ta cewa ta bi wannan ka'idojin.
Ta asibiti ko kuma ta lafiya.
To hakan an zo aikin, saboda shi likita babu yadda za yi aiki babu kayan aiki.
Haka ne. Mm, gaskiya ne.
Bayan za a yi likita ya aiki babu kayan aiki
Ma'ana dai asibiti yana cika da likita da kayan aiki sannan a samu mara lafiya.
sannan a samu mara lafiya,
Kuma ya kamata a samar da kayan aiki, a samar da likita sannan a samar da mara lafiya.
sannan a samar da mara lafiya,
Ba a fara samar da mara lafiya sannan a sami.
a samar da kayan aiki. So da yawa za ka samu cewa ai wani asibitin akwai ɗayan babu ɗaya.
Haka ne. Haka za mu kira shi asibiti ba kenan.
Haka ba za a kira shi asibiti ba. Za ka je ka samu wuri ne an kwantar da mutane, akwai marasa lafiya. Tunda muna magana cewa abu uku ne haɗa asibiti: mara lafiya, likita da kuma kayan aikin.
Mm. Asibiti. Eh. Mm. Da kuma kayan aiki.
Shi kayan aikin asibitin, wato in mun ce asibiti, shi asibitin ya ɗauki suna ne da shi asibitin da kayan aikin asibitin da kuma su ma'aikatan lafiyan.
Mm. Mm. Haka ne.
So kaga duk da wannan abubuwan. So amma za ka samu cewa an samu abu biyu babu ɗaya.
Mm. Wanda shine mafi yawa ƙila ake samu.
Wani shine biyu ake samu. Za ka ga likitan,
Ga mara lafiya.
ga mara lafiyan, amma babu kayan aikin, to babu asibitin.
Amma kayan aiki ne. Mm.
Saboda ai kayan aikin shine asibitin.
Haka Gaskiya ne.
Ɗakin a zo a kwantar da mutum, ko da ɗaki ne za a kwantar da mara lafiya. So amma me yasa wurin ya zama asibiti?
Eh.
Saboda akwai kayan aikin da za a yi wa mara lafiya aiki.
Mm. Haka ne.
Sannan akwai duk abin da mara lafiya yake buƙata na dubar lafiyar shi da kayan aiki, akwai shi a wurin.
Mm.
Shi yasa wurin ya cika ake kiran shi asibiti.
To asibiti.
Amma da babu wannan bai zama ba.
Da ba za mu kira shi asibiti ba.
Da babu kuma mara lafiya a wurin bai zama asibiti ba.
Shi kenan. Ya zama kawai gini dai za a ce gini.
Ya zama gini. Haka da babu likita bai zama asibiti ba.
Mm. Gaskiya
Saboda bai cika wannan sharuɗan ba.
ne. Eh, ƙwarai da gaske.
To ya kuma ake kiran wannan abubuwan, ake barin mutane suke amfani da wannan a matsayin cewa wuri ne wai a kira wurin asibiti, alhalin kuma ba su cika wa'annan sharuɗan ba na zama asibiti ba.
Mm. Mm. Haka ne.
Kuma su riƙa kwantar da mara lafiya suna duba mutane.
Eh.
So me za a samu a nan? Za a samu rashin lafiya ne ko za a samu lafiya ne?
Mm. Ya kamata dai a ringa kiyayewa masu Haka ne.
Kaga ya kamata a kiyaye. A rinka dubawa ana cika wannan ƙa'idojin.
Tunda shi dai da ya buɗe ba zai je ya ɗebo mutane daga gida ya ce ku zo sai kun zauna ba.
Ba zai ɗibo ba.
Su masu zuwan ya kamata su kiyaye, su san inda za su je.
Eh, masu zuwa ya kamata su kiyaye, sannan ita kuma hukuma ya kamata kiyaye.
Haka ne.
Saboda ai haƙƙin hukuma ne. Haƙƙin akwai masu kula, hukuma masu kula da tsari na asibiti, masu kula da kafin a baka dama, a baka shaida na ka buɗe asibiti.
Haka ne.
Kamar yadda muka sani, a matsayinka na likita, a matsayinka na mutum ma'aikacin lafiya, kafin ya fara aiki akwai takarda na shaida da ake bashi a matsayin cewa an yadda yau kai likita ne, za ka iya aiki a asibiti, sai a baka takardar shaida.
Eh. Haka ne.
Kaga in babu wannan takardar, ba ma za a ɗauke ka asibitin ka rinka aiki ba.
To.
Sai mutum ya zo ce shi likita ne, amma da baki ya faɗa. Menene zai tabbata a matsayin shi na likita? Shine ya ba da takarda.
Takardu. Haka ne.
Eh, ga takarda, haka ne.
Eh.
Wanda ita hukumar kula da likitoci ta ƙasan da yake ta tabbatar cewa wannan likita ne, kuma ga takardar shi, an yadda ya aiki a ƙasan.
Haka ne.
An gwada shi, duk abin da ake an gwada shi, an tabbatar zai iya duba lafiyar mutane a matsayin shi na likita.
Haka ne. Ya zama dai likita. Na'am.
Haka idan ma'aikacin jinya ne, shi ma yana da wannan ƙa'idar.
Haka ne. Haka.
So kaga aikin wane ne ya kamata ya duba wannan aikin? Ita hukumar kula da asibitoci da tsarin asibiti da tsarin gina asibiti, an ya cika sharaɗin shi da sauransu kafin ya buɗe asibitin.
Da asibiti. Na'am. Eh. Eh. Haka ne.
Amma da yawa za ka samu bai cika sharaɗin ba. Amma kuma da za a zo a ɗauke shi mara abin da ake ce ma likita, za a tambaye shi ya kawo takardun shi na ɗauka na gama karatun shi, ya kawo komai na cewa an yadda a matsayin shi na ma'aikacin lafiya ya aiki.
Eh. Eh.
Duk sai ya cika wannan sharaɗin.
Haka ne. Haka ne.
Amma kuma da ya je wurin da zai aiki, shi kuma ba a cika mai sharaɗin ƙa'idan aikin shi ba.
Eh. Mhm.
Sharaɗin ƙa'idan aikin shine cewa akwai mara lafiya, sannan akwai kayan aikin da yake buƙata ya yi aiki akan mara lafiya.
Gaskiya ne.
To amma kuma shi ba a cika mai sharaɗin aikin ƙa'idan aikin shi ba.
Haka ne.
Ba haka aka koyar da shi ba, an koyar da shi ne ya aiki da kayan aiki.
Eh.
Ba ya aiki babu kayan aiki ba.
Eh, haka ne.
Kamar yadda mutum ya sani, babu yadda za a yi musamman ka aje moto kuma babu mai a cikin moto ka ce za ka ɗauki motar ka tafi.
Eh. Ba zai yiwu ba.
To haka likita shi ma aikin shi yana aiki ne da kayan aiki. Amma akwai mara lafiya amma babu kayan aikin.
Eh.
Amma idan an zo asibitin, me za a ce? Likitan ne bai duba shi, bai aikin shi ba.
Duba shi. Haka ne.
To da mai likita zai yi? Yana buƙatar kayan aiki. To ita hukumar gudanar da asibitin bata kawo kayan aikin ba.
Eh.
Amma za ka samu laifin yakan ɗauri ne akan wa? Akan likita.
Eh.
An samu matsala, likita ne.
Shi kaɗai. Haka ne.
An yi samu wannan, likita ne. An samu wani abu akasi, likita ne.
Sai ka ji ana zagi.
Sai ka ji ana magana, ai likitocin nan kaza, ai likitoci sun yi kaza, an yi likitoci sun yi kaza. Ai idan an so an ce ma misali ko da babu gado, sai a ce ai likita babu gado.
Haka ne.
Shi likita yana zo yana duba mara lafiya, amma an zo an ce mashi babu gado. Aikin likita ba aikin likita ya samar da gado ba. Aikin likita ya duba mara lafiya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
So kaga misali a aikin asibiti, idan aka ce asibiti ya ci ƙa'idan shi ne asibiti, za ka samu cewa kowane ma'aikaci asibiti idan ya shigo yana aikin shi ne a matsayin shi na fannin da ya ƙware a wurin aiki.
Haka ne. Haka ne. Haka ne.
Watan da ya zo ko me zai yi? Ya tafi aikin shi, ya ci gaba da aikin shi, saboda duk abin da ke buƙata na kayan aiki an samu mishi.
Eh.
Walau daga ofis ɗin da zai zauna, daga kayan aikin da zai aiki da su, duk akwai.
Haka ne. Eh. Haka ne.
Me ake buƙata yanzu?
Kawai ya zo ya zauna.
Kano ya zo ya aikin shi. Kaga an samar da wannan. So amma sai ka samu ba a samar da wannan ba, amma sai an samar da shi
Eh. Kuma an samar da marar lafiya.
kuma an samar da mara lafiya. So amma babu wannan.
Haka.
So kaga ya ka samu cewa yana daga cikin matsalolin da yawan da muke samu a irin ƙasashen mu.
Gaskiya.
Za ka samu cewa akwai ma'aikatan lafiya, masana harkar lafiya, sun ƙwararru kuma a harkar lafiya.
Haka ne.
So amma ana samun matsalar menene? Kayayyakin kayan aikin da ya zama na shi. Akwai asibitocin da za ka samu akwai kayan aikin
Haka ne. Eh.
da sauransu. To amma za ka samu cewa wasu kuma ba sa cika waɗannan sharaɗan na kasancewa asibitin.
Na kasancewarsa asibiti.
Wasu asibitocin sun cika duk sharaɗan da ake buƙata na asibiti.
Haka ne.
Su kwantar da mara lafiyan shi, komai da ga akwai, amma wasu ba sa cikawa.
Haka ne.
Musamman abin da muke magana a kai nan, musamman irin asibitocinmu na karkara,
Eh, na ƙananan hukumomi kamar yadda ka ce.
na ƙananan hukumomi, wanda za ka samu cewa da yawan su za ka samu cewa ba a cika bibiyan al'amuransu ba.
Al'amuransu ya yake. Ƙila an kayan aiki ne ma sun tsufa ko sun lalace ko sun tsaya gashi nan dai.
Wanda za ka samu gashin da sauransu.
Haka ne.
Saboda aka mai da wurin kamar za ka samu cewa kamar ba kowa ba ne, watan idan kamar su ko mahukuntan ƙasan ko idan mutane manyan mutane wanda ake tunanin su manyan mutane baya kan wurin, saboda ba wurin suke zuwa ba. Sai zamana kawai ana aikin ne a matsayin waɗanda suke wurin kawai, ba wai wasu mutane ba ne a ce a ƙasan wai su sanannun mutane ba ne.
Eh.
Kawai mutane ne wanda yake su mutane ne kawai wanda yake ba wai manya ba ne ko kuma manyan ma'aikata ko kuma manyan masu kuɗi da sauransu ba ne. To sai zama za ka cewa ba a bibiyan irin wannan asibitin. Yanzu za ka samu cewa ma kamar yadda muke magana, za ka samu cewa ga asibitin ga marasa lafiya amma babu kaya.
Haka ne.
Za ka je asibitocin ma babu magunguna.
Haka ne.
Ko da likitan ya je ya rubuta, ya duba mara lafiya da kayan aikin zai, babu abin da zai a bashi wannan din.
Haka ne.
So kaga irin wannan asibitin ya kamata a ce ana bibiyan su.
Haka ne.
Wanda yake su ya kamata ba, saboda da yawa ba idan mutane akai na gefe suke.
Haka ne. To misali kaman ƙaramin asibiti da kai magana wanda mutum ne ya buɗe da 'yan gadajensa ya sa irin bai fi gado 5 zuwa 10 ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
To akan samu ka ga wasu emergency abu ya faru, ƙila wannan shine mafi kusa.
Na'am.
To kuma bai cika wannan sharuɗa ɗin ba. To in sun zo yana da haƙƙin ya ce lallai su tafi asibiti ko kuwa ya zai in ya karɓe su kuma a haka kaga yayi laifi ƙila?
Na'am. Wato shi a tsarin lafiya akwai abin da ke kira taimakon gaggawa.
Na'am.
Wanda zaka samu cewa ko da a gida ne mara lafiya bai da lafiya, sai ya zamana akwai wani ma'aikacin lafiya, akwai wani likita ko ma'aikacin lafiya, akwai taimakon zai iya bashi a lokacin ne ya zamana ko jini ke zuba ko kuma ya ceto ran shi a lokacin, ai ƙoƙari a ceto ran shi a daidai lokacin, sai a tura shi asibitin da ya fi dacewa.
Haka ne. Haka ne. Da ya dace. To ma'ana idan suka kawo shi wannan wajensa akwai taimakon gaggawa da zai iya musu, sannan sai ya tura su gaba.
Da zai bashi yauwa, sai ya tura su inda ya fi dacewa.
Haka ne. Amma ya ajiye su a wajensa to akwai matsala.
Ya ajiye su a wurin wanda ya san cewa ciwon da ke jikinsu ya fi ƙarfin wurin.
To yayi laifi a nan.
Kaga ba zai iya duba su ba.
Haka.
Kuma bai da kayan aikin da ya kamata ya duba su. Kuma an ba su a wurin.
Haka ne.
Ba mamakin mara lafiya yana buƙatar a yi mishi aiki ne na gauga na wannan da sauransu.
Haka ne.
So kaga yana buƙatar a kai shi wurin masanin babban likita ko babban asibiti wanda zai duba shi ya ga cewa ga abin da ya kamata a yi mishi wannan aikin da wuri.
Haka ne.
Amma a lokacin da aka kawo shi yana buƙatar misali ko jini ke zuba a jikin shi, yana buƙatar a tsaida wannan jinin.
Haka ne.
Kaga a nan wurin da aka kawo shi ɗakin shan maganin ko a gida ne, amma akwai wani likitan da zai iya duba shi ko wani ma'aikacin lafiya wanda zai iya tsaida wannan jinin, to zai zo ya bashi wannan taimakon na gaggawa a lokacin.
Haka ne.
In jini ne ya san yadda za a yi tsaida jinin da duk abin da ya kamata ya mishi, sannan a ɗauki wannan mara lafiyan a kai zuwa ga asibiti, zuwa ga likita ya duba shi, sai ya bashi, ya duba shi, ya mai taimako, ya duba shi, ya bashi ainihin kulawan da ya kamata ya samu.
Eh. Haka ne. Haka ne.
Amma ba a ɗauke shi a ajiye shi kamar a misalin da ka kawo a ce gado biyu, a ce kuma an kwantar da mara lafiya wanda rashin lafiyar nashi ya fi ƙarfin wannan wurin ba.
Eh. Haka ne. Haka ne.
Kaga maimakon ya samu sauƙi, abin zai ci gaba da yi kenan.
Haka ne. To kamar irin waɗannan ƙananan asibitocin za ka ga kamar sun fi, me zan ce, sanya abubuwa na morewa shi mara lafiya. Ma'ana irin wannan za ka ga wani gida ne ma da ɗakuna haka.
Na'am. Na'am.
Amma sai ka ga mara lafiya ɗakinsa shi kaɗai za ka samu da gadon shigen irin kamar na bayan mu ɗin nan, wanda a babban asibiti za ka ga ba a cika samun irin waɗannan ba, musamman mu a ɓangaren mu.
Na'am. Na'am.
Can masu inda muke rayuwa misali. To amma irin wannan asibitin wanda yake na mutum ne ya buɗe bai fi gado 5 ba zuwa 10, sai ga ya kawo irin waɗannan gadajen, ɗakin mara lafiya shi kaɗai, ga firij, ga kayan kallo, ga abubuwa dai.
Eh, na'am. Na'am.
To sai ka ga ko da ƙila ya ce a kai gaba, ƙila marasa lafiyan, mara lafiyan ko su 'yan uwan mara lafiyan su ce su sun fi son nan ɗin tunda zai fi more rayuwarsa a nan, zai fi jin daɗin zama a nan.
Na'am.
To ya shawarar da za ku bayar a nan?
Na'am, haka ne. Yauwa. To yanzu shawarar shine cewa dama kamar misali da muke kawo shine cewa su ita hukumar ta ƙasa ko kuma masu kula da asibitoci, wato kaga su haƙƙinsu ne su samar da wannan kayan aiki a asibiti.
Eh. Eh.
Kamar yadda muka yi magana, shi ba aikin likita ba ne samar da kayan aiki na asibiti ba.
Haka ne.
Aikin ita hukuma ne, walau ta ƙaramar hukuma ne, walau ta jiha ce, walau wani ne ya buɗe ya samar da wannan kayayyakin daga gini, gadajen kwanciya, kayan magunguna da sauransu.
Eh. Haka. Haka ne.
Samar da ma'aikata wanda haƙƙi ne ita kuma a lokaci guda na ita hukuma, walau ta jiha ko ta ƙaramar hukuma ko ta tarayya, ta samar da ma'aikata ƙwararru wanda za su duba marasa lafiya saboda al'ummanta ne.
Eh.
Da ya kamata a samu waɗanda za su duba su. To shi yasa za ka samu cewa irin rashin sa wannan kayayyakin, za ka samu cewa da yawan mutane kamar yadda ka kawo sai su ce a'a, ai gwamnati tafi irin wannan ƙananan saboda me, akwai wannan kayan more rayuwa da za a ba su wannan abubuwan.
Kayan more rayuwa ɗin nan kuma ƙila kulawa akai akai. Haka ne.
Saɓanin irin ƙasashe nan wanda za ka samu irin ƙasashen nan asibitin shi wanda yake na gwamnati ya fi asibitin mai zaman kanshi komai na ƙwararrun ma'aikata da kayan aiki. Wanda za ka samu cewa su a irin nan za ka samu cewa idan mutum babba ne bai da lafiya a ƙasa, za ka samu cewa babban asibiti na jihan na ƙasan za ka za a kai shi.
Haka ne.
Misali mu ɗauki kamar gwamna a jiha bai da lafiya ko kuma shugaban ƙaramar hukuma bai da lafiya, za ka samu cewa asibitin da za a kai shi asibitin ƙaramar hukumar ne.
Bai da lafiya na. Saboda ya fi na masu zaman kansu
Saboda ya fi kayan aiki, ya fi kayan aiki, ya fi kuma ƙwararrun ma'aikata. Su za ka samu cewa manyan mutanen su asibitin da kowa ke zuwa suke zuwa.
da kowa ke zuwa. Haka ne.
So da yawan wasu za ga suna ganin ya za a ce mutane sun tafi wannan asibitin. Saboda me?
Mm.
Abin da ake buƙata na daga kayan aiki, na daga ƙwararrun ma'aikata, duk suna wurin ne.
Haka ne.
Saboda me? Likitocin ne an ɗauke su, ana biyan su da duk wasu ƙa'idodin da suke bi, ana biyan su a gwamnatance.
Mm. A gwamnatance.
Sannan kuma duk wani kayan aiki da ake buƙata a asibiti akwai shi a wurin.
Mm.
Da kuma na asibitin. To za ka samu cewa kowane mara lafiya ba a buƙatan yau kana garinku a matsayinka na shugaban ƙaramar hukuma ko kuma a matsayinka na wani ɗan majalisa ko a matsayinka na gwamnan garinku ba ka da lafiya, sai an ɗauke ka an fitar da kai garinku
Mm. Mhm. Ƙila ma har ƙasa gaba ɗaya za a fita.
har ƙasa gaba ɗaya.
Haka ne.
Wanda za ka samu cewa ya faru a nan, za ka samu cewa wata rana muna asibiti sai ya zamana shugaba ne na ƙasan gaba ɗaya.
To.
Mun je asibitin bai da lafiya, za a yi mishi aiki, amma kuma asibitin shine babban asibitin na gwamnati a jihar, sai ga shine aka kawo shi asibitin a wurin.
Eh. Mm. Mm. Kamar ace babban asibitin Abuja ƙila.
Kamar asibiti, eh, to babban asibitin garin da muke ana aka kawo shi, kuma shine babba a ƙasan, watan in ce maka mai daraja ta ɗaya wanda ke shine a ƙasan, kuma sai aka kawo shi asibitin.
Kaga ko ai ba za a bar irin wannan asibiti babu kayan aiki ba.
Sai zama na kuma muna aiki, an zama na aiki a wurin, muka zo muka ce an kawo gashi, an kawo mutum mai daraja na ƙasa, mai daraja na ɗaya a ƙasa, kuma an kawo shi asibiti. Sai muka gashi an kawo shi asibiti, yanda ake ma kowa, asibitin da ake aje ma kowa, yanda mutane ma'aikatan da suke duba kowanne mara lafiya ɗan ƙasa, haka suka duba shi.
Mm.
A nan aka yi mishi aiki har ya jinya, aka sallame shi ya wannan.
Ba wani bambanci.
Ba wani bambanci.
Haka ne.
So kaga menene ya kawo wannan?
Eh.
Akwai kayan aiki, akwai ƙwararrun ma'aikata, sannan kuma sun yarda da abin da
Haka ne. Mm.
suka samar na kayan aiki, sannan ma'aikatan sun yarda da wannan aikin da suke.
Haka ne, haka ne. Mm.
To za ka samu cewa wannan mene yake nuna cewa kana aiki ne a matsayinka na likita, amma ka san aiki akwai kayan aiki, sannan za ka yi aikinka cikin jin daɗi, cikin walwala da sauransu abubuwa.
Mm. Eh. Gaskiya ne.
So kaga wannan yakan ƙara menene?
Gaskiya ne.
Yakan ƙara ma ma'aikaci, ko da likita ne, yakan ƙara mishi dagewa akan aikin shi, cewa akwai kayan aiki, amma likita ne babu kayan aiki, ya za a yi aikin shi?
Eh. Haka ne. Haka ne. Ba zai yiwu.
Kaga babu wannan abubuwan. So za ka samu cewa akwai irin wannan.
Haka ne.
Sannan za ka samu cewa su kamar da mun kawo wannan magana ya ƙara faruwa haka, za ka samu cewa shugaba ne minis, in ce maka kamar a ce maka shi minis shugaba ne na lafiya na ƙasan gaba ɗaya, amma da kanshi yake zuwa asibiti yake mutane aiki.
Mm. Eh, eh. Mm. Mm. Da yake dama likita ne.
Likita ne, likitan ƙwararre ne shi a fannin ido, amma da kanshi yake zuwa, za ga yawo yake gari gari, kuma in zai tafi ma lokacin in zai tafi sai ga ya tafi can wani ƙauye.
Mm. Yayi aiki. Haka ne. Eh.
Da kanshi za ga an je an aje tenti, da kanshi yake mutane aiki a matsayin shi na me?
Haka ne. Na likita.
Na likita ne, amma ministan lafiya ne.
Mm.
Kaga za ka samu cewa menene? Ma'aikacin lafiya ne likita, amma me yana aikin shi a matsayin shi na me? Na har aikin lafiya. To za ka samu cewa idan shi ma'aikacin lafiya babba a ƙasa ko a jiha, mataki na jiha ko a mataki na ƙaramar hukuma yana aiki, kaga na ƙasa da shi dole ya aikin shi.
Mm. Mm. Eh. Eh. Dole yayi.
Minista ne gaba ɗaya, amma ya tafi ƙauye yana aiki.
Mm.
Yana matsayin shi na minista ya tafi yana duba marasa lafiya, yana marasa lafiya aiki.
Haka ne.
Ba ma a matsayin ya tsawon asibiti a cikin gari ko a birni a ce ba, a'a, yana tafi ma ƙauye masa aikin su.
Eh. Mm. Haka ne.
Ya ma irin wani abu. Kaga zaka samu cewa akwai irin wannan abubuwan da damuwa da al'umma.
Da damuwa da al'umma.
So haƙƙin likita ne ya kula da marasa lafiya, haƙƙin hukuma ne ta kula da al'ummanta.
Mm. Gaskiya ne.
Wanda zaka samu cewa dole aiki ne kafaɗa da kafaɗa. Ba wai kullum a ce a likitoci su ne suka yi kaza, likitoci su ne suka yi kaza ba.
Mm. Su ne ba. Su ne masu laifi.
Ba muna kare likitoci ba ne a matsayin aiki ko marasa lafiya ba ne.
Mm.
A aiki ne wanda yake kowane ɓangare ya zama da cewa yana aikin shi daidai gwargwado, daidai abin da nauyin da ya hau kan shi yi.
Haka ne. Mm. Haka ne. Haka ne.
Shi likita aiki haƙƙin shi ne ya zo asibiti, haƙƙin shi ne ya duba mara lafiya, haƙƙin shi ne ya kula da wani abubuwa.
Eh.
Haƙƙin ita hukuma ta samar da asibiti, haƙƙin ita hukuma ta samar da kayan asibiti, haƙƙin ita hukuma ta samar da duk wasu abubuwa da likita zai buƙata ya ma mara lafiya aiki.
Mm. Haka ne.
Shi kuma haƙƙin mara lafiya ne idan ya zo a duba shi, a bashi lafiyan shi, a duba lafiyan shi, sannan a bashi maganin da ya dace, a bashi, a duba shi da kayan aikin da ya dace na zamani.
Mm. Haka ne.
Wanda yake zaka samu kudo shi abin da ya shafi harkar lafiya ana ci gaba.
Haka ne. Mm.
Wato zaka kayayyaki na zamani ne wanda ake shigowa da su saboda ana ci gaba, ana sauƙaƙewa samun ci gaba. To ya kamata a ce irin wannan ana samun mu da su ma'aikatan lafiya wannan kayayyakin aikin.
Haka ne.
Wanda ba zai a zama da cewa tsofan kayan aikin da ake da shi tintini ya zama cewa shi ne ake barin musu da shi ba.
Eh.
In an samu ci gaba akan ɗauko wannan kayayyakin na zamani ya zama cewa an sa shi, ya zama cewa mutanen ma'aikatan sun amfani da shi, sannan al'umma ma sun ƙaru da wannan kayayyakin aikin.
Mm. Mm.
Ya zama cewa ana musu amfani da shi.
Haka ne. Haka ne. To kamar yadda ka yi magana kan cewa ba ana kare likitoci ba ne.
Na'am.
To amma mafi yawan mutane suna yi wa likitoci kamar kallon su masu kuɗi ne.
Ta yiwu abin da ake biyan su a hukumance za ka ga babu wani ma'aikaci kusan a irin abin da ya shafi, ba abin da ya shafi hukumar lafiya ba, ana biyan irin wannan yanda ake biyan ma'aikata. Za ka samu wannan daktan ilimi ne, amma sai ka ga daktan lafiya abin da yake ɗauka abin da ya shafi albashi ya fi wancan. Sannan wajen girmamawa haka sai ga an fi girmama daktan lafiya akan na ilimi. To me yake kawo haka? Ko saboda shi rayukan mutane suna hannunsa ne yake da haƙƙi a masa irin waɗannan abubuwa ɗin da jin daɗin rayuwa da sauransu.
Na'am. To shi abin da ya shafi likita ko abin da ya shafi harkar lafiya, mutum ya karanci harkar lafiya, wato akwai wani abu da ya kamata mutane su gane, shine cewa tun daga karatun akwai bambanci.
Haka ne.
Wanda ke karatu abin da ya shafi na lafiya yana da bambanci da wanda karatun shi ba na lafiya ba ne. Idan ka ɗauka hatta biyan kuɗi
Wajen yin
wurin yin karatun, sannan da tsawon lokacin ɗauka yin karatun, sannan kuma da yanayin karatun, sannan da kuɗin da ake kashewa na horar da likita, na horar da ma'aikacin lafiya, ya sha bamban da horar da ma'aikaci na wani ɓangare daban.
Ma'ana wannan dai sun ga dai likita a gaban su, amma ba su san yadda aka yi aka samar da shi.
Bai san yadda aka samar da shi ba. Yanzu misali, idan da zaka samar da wani ma'aikaci wanda ba ma'aikacin lafiya ba, ka samar da wani ma'aikaci wanda shi ba ma'aikacin lafiya ba ne, misali za ka kashe 10,000 a wancan. To idan ka zo kana so ka samar da ma'aikacin lafiya, to za ka iya kashe wancan ka kashe 10,000 ne, wannan za ka iya kashe 40,000 ko 50,000 kafin ka samar da wannan.
ma'aikacin lafiya, Haka mutane ya kamata su girmama shi, ba su ringa ɗora masa laifi ba.
Kaga ba ka ɗora masa laifi ba kenan.
Haka ne.
Sannan karatun ya sha bamban.
To malam mun gode, ko in ce likita mun gode. Amma daidai gwargwado dai ka kare likitoci ka.
Na'am. Da ba na karin likitoci wannan ba ne. Wata ana maganan bambanci ne.
Gaskiya da gaskiya ne. To shi kenan, muna godiya, lokacin namu ne ya ƙare, sai a zama na gaba in akwai abin da za a ƙara insha Allah sai a ƙara.
To insha Allah. To insha Allah.
Muna godiya sosai da wayar da kan mutane da aka yi da kuma bayyana musu haƙiƙanin yadda ya kamata asibiti ya kasance, da kuma a ƙarshe da aka bayyana mana ya ake samar da likita.
Insha Allah. To insha Allah.
Muna godiya masu kallon mu, saboda yanayin lokaci iya abin da za mu iya kawo muku kenan wannan lokacin, sai a zama na gaba insha Allah za a ji mu da wani sabon shiri din. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.